Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Da fatan kowa da komai na cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, kamar yadda na yi alƙawari zan kawo mana videos yadda za mu je mu dinga alaƙa da wayannan token ɗin na kan Solana da ma sauransu insha Allahu ta'ala. So a farko akwai abin da ake ce ma DEX Screener. Kusan a nan ake samun wasu sababbin coin ɗin, musamman wanda suka shafi a Solana. So za mu fara ta ita, sannan za mu ɗauko ta kuma za mu buɗe ta. So DEX ne mai zaman kanshi wanda zan ce ita ba ta da passphrase, amma dai ta ciki in ka buɗe ta za ka ga yadda take insha Allah. Bari mu buɗe ta mu ga yadda take kamar haka. In za mu zo za mu shiga Play Store namu. So sai mu taɓa nan searching kamar dai yadda muke yi hallau, sai mu ce DEX Screener. Kun ganta? Gashi kana farawa za ta nuna ma wannan, gashi nan DEX Screener. To sai mu taɓa ta kamar haka. So ga nawa already dama ina da ita. Gashi nan ta sa min yi update ɗinta. To sai in taɓa update. A ciki ana samun sabbin coin da sauransu. So masha Allah, gashi sai mu ce open. So kun ga haka, ita haka ake buɗe ta. Haka ake buɗe ta. Ba ka buƙatar sa mata wai email ko KYC ko waye waye, ba ruwanka da wannan. Yauwa. Iya haka haka ake buɗe ta. So wannan kenan. Za ka dinga ganin sababbin coin a ciki da sauransu. Kuna gani? Gashi nan in ka ja za ka iya searching kuma misali ka rubuta sunan coin ɗin da kake so, shi ma zai fito maka. So ta ciki idan ka taɓa kamar haka. Misali mu ce wannan token ɗin ba gashi ba mun taɓa. So nan misali a ce na tura muku contract address, na ce ku je ku sayi wannan token ɗin. So kuna taɓawa, misali mu koma baya. Afuwan kamar haka za ku zo searching haka. Sai ku paste idan kuna so ku ɗan ga wasu abu ta nan kenan. Sai ku paste contract address ɗin zai fito, sai ku taɓa kan shi. Kuna ji? So nan gurin amfanin wannan shine duk coin ɗin da ka zo nema ta nan gurin zai gwada maka a cikin DEX ɗin da ake trading ɗin shi. Ana fahimta? Duk coin ɗin da ya shafi DEX. Yanzu kun ga wannan ya nuna mana trade on Raydium. A Raydium ake yin trading ɗin shi. So gashi nan awa 9 da yin launching coin ɗin. Gashi ya buga a abin da yake bugawa na market cap dala 297,000. Gashi nan volume ɗin shi sai da ya kai dala miliyan 200,300. So masha Allah, yanzu mun gama da DEX Screener. Kun san yadda za ku yi searching coin da sauransu. Gashi nan na nuna mana ga gurin searching, ga gurin wannan all chain kenan, duka chain ɗin da suke kai. Idan kuka ga ja za ku gansu ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda kake so. Misali coin ɗin Ethereum kake nema, shi kaɗai za ka taɓa wannan coin ɗin Arbitrum, BSC, Solana, Avalanche, Polygon, Optimism, Base, ga su nan dai da sauransu, duk wanda kake nema. So Allah ya datar da mu. Yanzu za mu fita a nan sai mu je na gaba. Yanzu sai mu je mu ɗauko abin da ya shafi Raydium kenan. Abin da ya shafi wallet ɗin da za mu yi amfani da ita ta Raydium. So za mu ɗauko ta, mu buɗe ta, mu kuma nuna yadda za a yi aiki da ita insha Allahu ta'ala. So gashi za mu zo Play Store hallau, sai mu taɓa nan sai mu ce Supplier, sunanta kenan. So kun ganta Supplier, haka za ku saka, shine sunanta. Kun ganta Supplier. So gashi already dama ni ina da ita. So me zan ce a nan? Zan danna open ne. Ana fahimta? So gashi na danna open. So za mu jira ta buɗe. So gashi mun taɓa, ta kawo mu create wallet, create new wallet and input wallet. So kamar yadda kuka sani, input za mu dinga yi kamar yadda na faɗa mana, tunda already muna da passphrase ɗinmu, ba mu buƙatar mu ta buɗe passphrase da yawa. Ana fahimta? So yanzu za mu zo mu yi input wallet ɗinmu kamar yadda kuka sani. Bari mu je mu kwafo contract, ya yake da suna, passphrase ɗinmu wanda muka adana. So na kwafo passphrase ɗin gashi nan, sai in ce zan yi pasting. Kuna gani? Gashi na yi pasting passphrase ɗina, na kwafo. So ko da nan ya nuna muku duhu a bidiyon, already nan na buɗe na saka passphrase ɗin, shi za mu paste a cikin gurin. Yauwa, sai mu ce confirm. So masha Allah, no active wallet found. Suka ce wallet consider active if they hold any asset. Sai mu ce mene? Quick setting. To gashi sai mu saita wannan ɗin, za mu iya cewa 1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6. Kun gane? Wanda za ka dinga buɗe wallet ɗin da shi. Enable biometric, ma'ana thumbprint kenan. Notification. So kun gani? Shi kenan kun buɗe wallet ɗin Solflare. So yanzu ya ake a trading a cikin wannan wallet ɗin shine, ga Solana, da Solana za ka siyo a coin ɗin Solana. Kamar yadda na faɗa muku, wannan wallet ɗin Solana ne, trading ɗin Solana za mu dinga yi akai insha Allahu ta'ala. So idan kana so kawai ka yi turo Solana a wannan wallet ɗin nan, kawai za ka kwafa. Kun sani ka saka passphrase ɗinka ka buɗe. So nan za ka zo sai ka ce receiving. Kuna gani? Sai ka yi receiving address ɗinka. Gashi kamar haka. So already daga Binance ne, daga wata wallet ɗinka ne, ko ma daga ina ne za ka je ka sai Solana ɗinka. Ana fahimta? Sai ka turo nan. To kana turowa, na san kowa dai ya riga ya iya yanda ake siyan coin a Binance da yanda zai je withdraw ya turo. So nan bari mu receiving, mu je mu turo a abin da ya shafi wannan ɗinmu, Solana mu. Gashi ko, kamar yadda na kwafa, na kwafa. So yanzu zan je in turo. Idan na turo, zan zo in ci gaba da bidiyon shi. So masha Allah, kamar yadda kuke gani, ga Solana na turo na $50 ko, gashi $40 da wani abu. So wannan token ɗin, wannan asalin wallet na da dawo already ka turo, haka zai nuna maka. To yanzu kana da Solana, me ya rage maka? Misali an tura maka contract address, an ce ma je ka sai wannan coin ɗin. Misali za ka iya bi ta nan kai tsaye ka zo ta nan wallet. So amma idan a DEX Screener ne, bari in bi ta DEX Screener kamar yadda muka sauke ta in fara nuna mana. Sorry, ga DEX Screener zan bi. Bari in copy contract address ɗin wani coin a nan. Sorry, bari in ɗan duba in ga wanne zan hau. So ga wannan, bari in ɗan yi transaction da shi faka-faka. So ba wai signal ba ne fa, yauwa, ban ce a je a hau ba, signal ba ne. So zan dai yi transaction. Misali na shigo nan, ga contract address ɗin shi na kwafa. Kun ga inda za ka kwafa contract address ɗin coin ɗin nan. Wannan za ku ga sunan coin a nan, ga contract address ɗin shi idan kun shigo ta nan. So mun kwafa ko? So yanzu sai mu taɓa nan trade on Raydium, kai tsaye zai connecting ɗinmu zuwa cikin Raydium ɗinmu. Nan za mu ce yes. Ya connecting ɗin ya bi da mu ta cikin wallet ɗinmu. So yanzu za ta duba, tunda already mun sauke wallet ɗin, za ta yi connecting. Idan ya buɗe nan kan mi komai, sai mu taɓa nan gurin connect. Kuna ji? To zai nuno muku wallet ɗin nan guda uku gashi, sai mu taɓa wannan Solflare. Ai muna da ita, mun sauke ta ko? Sai mu ce open Solflare. To nan zai tambaye mu sakin wayan mu. So gashi, sai mu jawo haka a hankali, sai mu taɓa nan enter exchange. So gashi ya buɗe mana, gashi yana so Solflare wallet connected. So Solflare wallet ta yi connected. To yanzu sai mu taɓa nan gurin. Muna gani? Mu taɓa kan wannan coin ɗin kenan. To idan muka taɓa zai buɗo mana, sai su ce mu paste wannan contract address ɗin da muka kwafo nan gurin kenan. Gashi nan kun ga ya fito, sai mu paste. In ma bai fito ba, bai baka alamar ka paste ba, sai ka ƙara komawa, sai ka ƙara kwafowa. Ba gashi ba? So na kwafa. To gashi ko? Wannan za ku ga bai fito da suna ba. Ba ruwanka, in dai ka paste contract address ɗin, zai iya fito ma da question mark ko alamun wani abu. So ba a gama verified coin ɗin ba. Zan yi bayani a ƙarshe insha Allah. Gashi sai mu ce confirm. Kuna gani? To yanzu me za mu yi? Kun ga nan alamun kuɗin mu ya fito. Nan ga Solanan mutum da muna da shi, sai mu taɓa. Misali zan ce bari in sai na 0.01. Kun ga ko dala 1 bai kai ba misali, saboda coin ɗin ba wai na je na yi wani bincike ba ne, kawai dai bidiyo ne ina so in gwada muku wani abu. So gashi na danna. Gashi nan gurin yana menene? Calculating. Idan ya gama zai bani dama in siya. Ga nan gurin. Sorry, nan gurin slippage. Kuna gani? Wannan kenan. Nan inda na taɓa nan zai buɗe maka slippage. Misali idan ka sai coin ka ga ya ƙi siyuwa, to sai ka buɗe slippage sai ka ƙara. Asalin inda slippage ɗin yake kawowa 0.5 ne. So ni nakan gwada 0.1, 0.3, 0.5, wani zubin ma har in sa 5 a nan, in goge komai in sa 5.
In ya ƙi siyuwa zan ƙara. Haka zalika in ya ƙi saiduwa za ka zo ka ƙara slippage. So kana ƙarawa zai wuce. Yanzu yana 0.1 ne, bari mu gwada siyan wannan a haka. Gashi nan yana confirmation. Gashi yana loading. So kun ga ya siya a 0.1 a slippage. To wannan shine yanda ake siya in sha Allahu ta'ala. Haka zalika in za ka siyar. Yanzu ba ga coin ɗin a sama ba, ga Solanan ka a ƙasa, to sai ka canza wannan sai ya koma. Kun gani? Ka canza. Kun ga coin ya dawo sama, Solana ya dawo ƙasa. To sai ka danna max ko half ko wani abu makamancin haka. So yanzu zan danna max in ce ina so in saida duka. Kun gani? Na danna max. To sai in jawo, sai in taɓa swap kamar dai yanda ne na siya. So ba wani wahala a ciki. So gashi yana loading. So kun gani swap ya saidu. Idan ya ƙi saiduwa sai ka taɓa nan ka ƙara slippage nan gurin kenan. Kun ga nan gurin, sai mu ɗan taɓa gurin. Nan gurin kenan. Kuna ji, sai ka taɓa. Idan ya ƙi da zero point wani abu, zero point wani abu, za ka iya goge shi gaba ɗaya. Misali sai ka sa one slippage. In ma ya ƙi da one za ka iya mai da shi two. In ya ƙi ka sa three. Haka haka dai haka sai da abin ka. So abin akwai ɗan hikima a ciki. Allah ya datar da mu. To in sha Allah wannan shine yanda ake siyayyar coin ɗin Solana ta cikin Raydium. Kun ga yanda na yi connecting da komai. So menene abu mafi muhimmanci idan ka siya ko ka siyar? Kana siyan coin bayan ka yi connecting wallet ɗinka, abu na farko da za ka fara yi shine nan gurin. Kai gaggawa zuwa nan gurin ka taɓa wallet ɗin nan. Kamar yadda na gaya muku, sai ka yi disconnecting. Kun gani? Disconnect wallet. Kar ka taɓa bari ko da wace wallet ka je ka yi connecting, ka je cikin wata DEX ka siya wani abu. To ka yi disconnecting wallet ɗinka kana gama abin da kake. Ko gurin siya ko gurin siyarwa. Kun ga yanzu wallet ɗita ta yi menene? Wallet disconnecting. To yanzu ba su da access da ita. Yau gashi in na taɓa za su nuna min in yi connecting. So na gama abin da zan yi da ita, sai kuma in na shiga siyan wani coin ɗin. Wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. So kun dai ga yadda ake siya kuma kun ga yadda ake siyarwa da ta cikin wannan. So ina mana fatan alkhairi, fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala ya datar da mu da alkhairin da ke cikin wayannan trading ɗin, sheri da ke ciki ko kuma hatsarin wani abu, Allah ya kare mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.